Da 15 ga watan 10 shekara ta 2023 lissafin Turawa. Muna darasi na 141 a cikin wannan littafi na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekul Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda yau za mu tashi shafi na 209 a can ƙasa, a cikin bayani na hikimomi da Allah ya ƙaddara aka yi wannan yaƙi na Uhud. Ya ce lamma alimu anna al-aduwwa innama yudalu alaihim bi dhunubihim wa anna ash-shaytana innama yastazilluhum wa yuhzimuhum biha wa annaha naw'an taksirun fi haqqin aw tajawuzun fi haddin وأن النصر منوط بالطاعة. قالوا ربنا أفرغ علينا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. علموا أنه سبحانه وتعالى إن لم يثبت أقدامهم وينصرهم لم يقدروا هم على ذلك، فسألوه ما هو بيده فوفوا المقامين حقهما، مقام المقتضي وهو التوحيد والالتجاء إليه، ومقام إزالة المانع من النصر وهو الذنوب والإسراف. ثم حذرهم سبحانه وتعالى من طاعة عدوهم الكفار والمنافقين، وأنهم إن فعلوا ذلك خسروا الدارين. وفيه تعريض بمن أطاعهم من المنافقين لمن انتصروا يوما ولما انتصروا يوم أحد. Malam ya ce a sahabbai sun fahimci cewa duk wata nasara da Allah zai bawa bawa a yaƙi manutun bi ta'ati, tana haɗe ne da yi wa Allah da'a. Ma'ana idan mutum ya je yaƙi kaga ya samu nasara, to ya bi Allah ne, ya bi shugabansa. Sun fahimci haka. Lamma alimu anna al'aduwa innama yudalu alaihim bi dhunubihim, sun gane cewa abokin gaba ana yin nasara, yudalu alaihim, Allah yana juya ragamar yaƙi ta sa ko ya sa a ci nasara akan abokanan gaba saboda laifinsu ne. Mana duk inda aka je yaƙi kaga an ci nasara akan abokin gaba, ai zunubi yayi, ai ya saba Allah ne shi abokin gaba. Dan haka Allah ya bawa musulmi shi da yayi wa Allah da'a, sai i bawa musulmi nasara akan abokin gaba. Na yi muku bayani a baya cewa an je ko Qadisiyya ne, da aka je yaƙi an ci nasara, musulmi sun ci nasara, sai Umar yake ta kuka. Aka ce yaya kake kuka ya sai na Umar? Yace ba ina kuka ne dan na damu musulmi sun samu nasara ba. Yace kukan da nake waɗannan kafiran da muka samu iko da nasara a kansu har muke ɗiban ganimarsu, Allah suka saɓawa, suka ƙi su bi Allah, don haka Allah ya ɗora mu a kansu. Yace to kuka na ina jin tsoron a juya wata rana musulmi su wayi gari sun saba wa Allah su ma. Allah ya juya a zo a yi nasara a kanmu, a yi ta kashe mu, a ɗebi ganimar mu. To kaga wannan abin da Ibn Qayyim yake fada a nan gurin shine alimu anna al-aduwwa inna ma yudalu alaihim bi dhunubihim wa anna ash-shaytana inna ma yastazilluhum wa yahzimuhum biha. Duk inda kaga shaytan ya kaskantar da su, ya sa an ainihin wato an yi nasara, an kakkarya su a yaƙi, ai saboda ya rinjaye su sun saba wa Allah, sun bi shi, sai kuma ya yaudare su suka samu karaya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma musulmi in kuna so ku yi nasara akan abokanan gaban ku, to ku bi Allah. Duk wanda yake so Allah ya bashi ɗaukaka ya samu nasara a cikin duk abin da isa a gaba, To ya riƙe Allah. In ba ka ba za ka gamu da jarrabawa. Wannan saɓon da kai na Allah, Allah ya ƙayyade maka wata asara ko rashin nasara a cikin lamarinka. Shine abin da ake so a yi mana bayani a nan. Ya ce nau'i biyu ne, nau'ani tafsirin fi haƙƙin, ko dai tauyewa akan haƙƙi, a ƙi cika haƙƙin da ya kamata a cika, au tajawuzin fi haddin, ko wuce gona da iri a cikin al'amura. Ko dai musulmi ya yi taksir, ya tauye haƙƙin Allah, ko ya wuce gona da iri. To kuma annasr manutun bi ta'a, lalle nasara a yaƙi, nasara ga musulmi tana leƙe ne, shine manut, tana haɗe ne da ɗa'a wa Allah. Shi yasa da suka gani suka ce rabbana afrigh alaina rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allah ka yafe mana zunubanmu kuma ka yafe mana wuce gona da irin mu da muka yi a cikin al'amarinmu. Summa sannan alimu annahu subhanahu wataala in lam yuthabbit aqdamahum, suka gane in dai Allah bai tabbatar da digadigan su ba, wa yansurhum bai taimake su ba, lam yaqdiruhum ala zalika, su ba su isa su nasara a yaƙin nan ba. Sun yarda cewa in dai Allah bai miƙa musu tallafi da agaji ba, to kafiran nan sun fi ƙarfin su. Sau da yawan lokacin ana zuwa fa yaƙukan da ake zuwa fa kafiran fa sun fi musulmi yawa, sun fi su tarin makami, sun fi su kayan fada, amma da imanin musulmin da tsoron Allahnsu da bin Allahnsu da kiyaye dokarsu, sai Allah yake ba su nasara su galaba akan abokanan gaba. Wannan ya ishe ka a yanzu ka tsaya ka yi tunani ka ga me yasa musulmi suke baya kullum. Sabon Allah ya yi yawa, mun kauce dokan Allah. Wani lokacin keta dokar Allah musulmi ne ma yake tsageranci ya zo ya yi ta. In ka ga wata ɓarnar da ake yi za ka yi mamaki. Yanzu zan buga mana misali, mu a nan Kano akwai sabon gari, akwai gidajen giya, akwai karuwai. Karuwai dai da ka sani. Amma wallahi in kai mamaki, magarbar fari ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10 na dare, kwastomomin da suke zuwa su biya musu bukatunsu do musulmi ne, mafi rinjayen su musulmi ne. In ka ga wani yana tangadi a sabon gari ya sha giya 12 dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3 a tituna, ko ka ga wani ya faɗi a hanyar ƙofar ruwa ko a hanyar airport, in ka duba za ga yaranmu ne musulmi, su ne za su je su shawo giyar, su yi hira ta bugar da su kafin su dawo. Ba abin hawa, ba kuɗin hawa, abin hawa da kafa zai taho. Wani akwata ma yake ƙarasa baccinsa saboda bala'i. Karuwan nan da suke zuwa musulmi ne suke zuwa su biya musu kuɗin ɗaki, su biya musu bukatunsu. Wai har yanzu bala'i bai isa ya sa musulmi su kyamanci karuwanci ba. Karuwa, ka je wajen karuwa, wannan ƙazantar da mai ta kama malam, ai tsohon yayi ne ba wannan ai. To amma abun zai baka mamaki da yake masifa ce, ba sa iya haƙura sai sun je. To shi yasa kaga abubuwan mu a baya suke mana abin da suka ga dama, su wulaƙanta mu, su tozarta mu, su yi duk abin da suka ga dama. Ai mu ma ba mu bi Allah ba, shi yasa da mun bi Allah a cikin lamarin mu da mun samu nasara. Darasin da ya kamata mu rinka ɗauka kenan. Kar ka ɗauka Allahu Akbar ɗinka da waye ɗinka da masallacinka da waye shine zai baka nasara. A bin Allah nan shine zai sa kai nasara ka ci abin da ya sa ka sa a gaba. Kasa ko magana muka yi ba ta da wata kima. Da za mu zo mu yi magana a ƙasa mu ce kaza kaza kaza, ba mu yadda ba kaza kaza, ba kima. Har yanzu muna faɗa ana muna nuna a ƙasar nan ‘ya'yan musulmi sun zama yadda ka san ‘ya'yan kaji, ‘ya'yan farauta, ana bin su ana sace su, ana juyar da su, ana mai da su kiristoci, ana mai da su arna.
Kuma an sani wani lokacin ma a cikin garurrukan musulmin a zo a kama su, yaro ya bata a ta neman sa, ƙarshe yana can an mai da shi. Wani abu ne wanda yake common, sanannen abu ne. Rauni, da'af. Mun ƙi mu taimaki kanmu. Duk inda kaga 'ya'yan almajirai suna ihu a titi, suna sace-sace ko suna shiga kasuwa suna ɗauke-ɗauke, duk inda kaga gungun yaran da ake ganin masu ɗauke-ɗauke ne, in Allah ya sa da duk musulmi ne zaka gani. Da wahala kaga 'ya'yan arnan nan sun yi gungu suna kaza, ba su ba. Su kam duk suna bakin shagunan su suna sana'a. Mu kuma muna nan rabi jari bola rabi sata. Ƙwarai. Duk inda kaga wani yana raka karnuka suna bin sa guda 5, 6, 7, ƙarfe 3 ka ji shi da sanda da itace da gari, da ka leƙa za ga ɗan uwanka ne musulmi. Ko ka taɓa ganin wani ɗan sabon gari ya shigo maka yana wannan abu? Babu. To shi yasa musulmi ba za mu samu nasara ba. Mun lalace. Iyaye kuma akwai ƙalubale akan ku kula da tarbiyya. Ga dai duniyar kuna ganin ta. Ya ishi mutum masifa ka ce abincin da zaka ci ya gagare ka. Abinci da zaka sa a bakinka ya gagare ka, ya fi ƙarfinka. Mutane yau duk buge-bugen da suke make-maken su, me za su samu su sa a cikinsu shine. Kaga ina rayuwa mai daɗi, ai babu ai. Ƙasashen da aka ci gaba ai sun fi ƙarfin abinci, ake magana abinci. Wani ɗalibi yake ce mai, ce malam, a Malaysia akwai masallatan juma'a da yawa, duk ranar juma'a za ka je, wallahi duk wanda ya je sallar juma'a gurin nan sai an ba shi cikawai na abinci, lafiyayyen abinci da naman kaza da tufa da lemo da ruwa. Malam, inda aka ci gaba, lemon roban nan za ka duk masallatai katan katan za ka gan shi a fridge, a fridge fa, lemo da ruwa na roba, ruwa kawai in ka shiga sallah in za ka fita kawai ka ɗauka ka sha. Kowa a ƙoshe yake, Ustaz. Amma ni da kai yaya, in sun isa su kafa mana fiya wata ma'anan su gani in ba mu tashe shi daga aiki ba. Malam, sun yi watar da mu ne wallahi. Malam, sun yi rayuwar jari hujja ake, mai ƙarfi kawai shine mai jin daɗi. Sun jefa mu cikin yunwa, cikin talauci, kana make-make za ka yi surviving kawai. Albashinka bare ishe ka ba, sana'ar da kake ba ta iya ɗaukar nauyinka. Gashi nan ga rashin bin Allah. Zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Mu gyara dan mu samu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To dai kenan ya ce a alimu annahu subhanahu wa ta'ala an illam yusabbit aqdamahum wa yansurum lam yaqdiru hum ala dhalika. Shi yasa suka tambaye shi ma biyadihi, abin da ke hannunsa. Wa waffaqu fa waffau al muqamaini haqqahuma, suka cika wa waɗannan muqamai guda biyu hakkokinsu. Menene muqaman? Muqamul muqtadi shine muqamin tauhidi, al-iltija'u ilayhi, kadaita Allah da koma zuwa gare shi. Duk musulmin da bai kadaita Allah ba, bai koma zuwa gare shi ba, ya asara. To wa zai taimaka maka in baka koma ga Allah ba? Wa maqamu izalatil mani' min an-nus, da kuma matsayin kawar da abin da yake hana samun nasara, shine zunubi da wuce gona da iri, az-zunub wal israf. Dole sai bawa ya samu tauhidi, ya samu al-iltija'u ila Allah, yayi tauhidi, ya dangana zuwa ga Allah, ka yadda Allah shine mai yin komai, ka kade tashi da komai. Sannan kuma abin da yake hana samun nasara a rayuwa, sabon Allah, zunubi. Ka ta neman wani abu kana so Allah ya kiya baka, kai ma baka bi shi ba. ثم حذرهم سبحانه وتعالى من طاعة عدوهم الكفار والمنافقين. Allah ya tsoratar da su, ya ce su daina biyayya da da'a wa abokin gaban su wanda shine kafiri ko munafiki. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin wada adahum wa tawakkal ala Allah.
In musulmi ya wayi gari yana bin kafiri, yana yawan kafiri da'a, yana tsoronsa, yana bin munafiki, to ai bai tsaya a matsayin musulmin ƙwarai ba, ai kai ya kamata a bi ka ai. Wa annahum in fa'alu zalika khasiru darain. In kuka so arna, kuka so kafirai, kuka so munafikai, kun yi asarar gida guda biyu, gidan lahira da duniya gaba ɗaya. A ciki akwai ta'ridun biman ata'ahum min almunafiqina laman tasaru yawm Uhud. Akwai bijirar da zance da jirwaye da kaman wanka dangane da waɗanda suke musu da'a cikin munafukai a lokacin da suka samu nasara ranar yaƙin Uhud. Allah sauƙi. Thumma akhbara subhanahu wa ta'ala annahu maulal mu'minina wa khairun nasirin. Allah ya ba da labari shine majibincin al'amarin mu'minai kuma shine mafi alherin masu ba da duk taimako da agaji. Wa man walahu fa huwa al-mansur. Thumma akhbara annahu sayulqi fi qulubi a'da'ihim ar-ru'ba alladhi yamna'uhum min al-hujum alaihim. Allah ya ce duk wanda ya bi shi to shine abin taimako. Wa man walahu fa huwa al-mansur. Wanda ya bi Allah, wanda ya da'a wa Allah, ya yadda zai bi dokar Allah, to wannan ai mai albishir shine mai samun nasara a rayuwa. Wanda ko ya kauce wa Allah, ya saba wa Allah, ya yi kama karya, ya abin da ya ga dama, to shi kuma shine mai asara. Sannan Allah ya ce musu cikin taimakon da zai musu, zai jefa tsoro a cikin zukatan abokanan gaba. Sai yulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku kenan, alladhi yamna'uhum min al-hujumi alayhim, wanda tsoron nan zai hana abokanan gaba ba za su iya kai farmaki wa muminai ba. Ka duba wani ikon Allah malam, sai Allah ya ɗauko tsoro sai ya jimƙa shi a cikin zukatan kafirai, su yi ta tsoron ku. Amma yaushe? In kun bi Allah. To yanzu musulmi sun yi wa Allah biyayyar da Allah zai saka tsoronsu a zukatan kafirai? Ba su yi ba. Duk wanda ya samu dama fa saba Allah yake yi, yake da gaske inda zai keta dokar Allah. Wani ma an zo yana musulmin da shi za a yi faɗa da addini, a yaƙi Allah, a yaƙi manzon Allah, a yaƙi musulunci, kuma ya riƙo ɗan carbinsa ranar juma'a ya zo ya zauna ya ce su ma sun zo neman rahama. Su kafirai Allah ya jefa tsoron musulmi a zukatansu saboda bisababi shirki, shirka da Allah da suke bautar wani Allah. Wala qadar shirki kuna rabb, iya gwargwadon shirka su iya tsoron da Allah ya jefa musu. Wal mu'minu alladhi lam yulbis imanahu bi shirki, duk mumini kuwa wanda bai cakuda imaninsa da shirka ba, lahu al-amn wal huda, yana da aminci, yana da shirya. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum, waɗanda ba su cakuda imaninsu ba da shirka, zalunci, lahumul amn wa hum muhtadun, suna da aminci, su kuma su ne shiryayyu. Thumma akhbara bi sidqi wa'dihi fi an-nasr. Allah ya ba da labari duka cewa alƙawarinsa na gaskiya ne zai ba da taimako wa musulmi, wa annahum law istamarru ala ta'ati lastamarra an-nasr. Da za su ci gaba da yi wa Allah da'a, Allah ya alƙawari in musulmi za su ci gaba da yi masa da'a, to za su ci gaba da samun taimako da agaji kuwa. Walakin in khalau an ta'a, mala ya ce amma kuma sai suka janye baya, ba su ci gaba da yin da'a din ba. Fa faraqatuhum an-nusra, nasara sai ta rabu da su. Fa sarafahum an aduwwihim uqubatan wa ibtila'an wa ta'rifan lahum bi'aqibati al-ma'siyati. Allah ya juyar da su dangane da abokanan gaban su. Allah ya musu uquba da jarrabawa, ya zama ba su da wani fawa akan abokanan gaba, dan ya musu bayani da ta'arifi da alƙarshen saban Allah. Ƙarshen saban Allah taɓewa, ƙarshen saban Allah rashin cin nasara. Thumma akhbara bi afwihi ba'da zalika, daga baya kuma da ya nuna musu suka gane sai ya ce ya musu afwa. Qila lil Hasan, Aka ce Hassan Basri, kaifa afa wa qad sallata alaihim a'da'ahum, ya za a ce Allah ya musu afuwa alhali abokanan gaba sun yi nasara a kansu a yaƙin Uhud da suka je suka kewaye musulmi malam suka yi ta kashewa, shine aka samu wannan ai shuhada Uhud din. To ya za a ce ya yi musu afuwa alhali kuma gashi abokanan gaba sun kashe musulmi? Sai ya ce laula afuhu lasta'salahum, ai da ba dan afuwar da Allah ya musu ba a yaƙin Uhud, ai da sai kafirai sun karar da musulmin ma gaba ɗaya. Tas shine qatlu al-istisal istisal. Ashe dan dama daman da ake samu ma afuwar Allah ne. Ina so ku gane waɗannan falan baɗe ne, sahabbai ne, to ina ga kuma in damu ne. Salafus salih magabata na kware, wani fa aka tambaye shi aka ce ka taɓa samun matsalar rasa jam'i kuwa? Ya ce ai daga nan zuwa shekara 40, daga nan zuwa shekara 40 a iya tunaninsa kadi kamata salatu ba ta taɓa kubuce mai ba. Kadi kamata sala shekara 40. Aka ce lokacin da aka yi faɗan kaza da yaƙin kaza fa, ya ce ina cikin masallacin da wuri na zo ina nan na ɓuya a bayan fila. Ce wallahi da ni aka yi sallah. Shekara mutum ya daki ƙirji ya ce shekararsa 40 bai taɓa rasa jam'i ba. A irin waɗannan mutane ai sun yi nisa ai. Mufa mufa. Walakin bi'afuhi dafa anhum aduwwahum ba'da an ajma'u ala istisalihim. Ai da afuwar Allah ne Allah ya kore ya kare abokanan gaban musulmi a kansu, dan sun yi niyyar wallahi sai sun karar da musulmi gaba ɗaya. Burinsu a yaƙin Uhud sai sun kawar da musulmi gaba ɗaya. Wannan kuskuren da ake ta faɗa malam yake ta maimaita lokacin da aka zo yaƙin Uhud, kamar yadda na muku bayani, manzo Allah ya ce da wasu sahabbai, ya ce ku da wani da wani da wani ku je ku hau kan can dutsen nan Jabalur Ruma, yana nan har yanzu a Uhud, kar ku sauka, dai zintsi kar ku sauka, kar ku sauka. Suka ce to. Da aka zo malam ana yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi. A wata riwayar asira aka ce suka ga an ci nasara akan kafirai har an fara tara ganima, kawai sai wasu suka sauko. Wasu suka ce annabi ba ya ce kan mu sauka ba? Suka ce to ai yaƙi kan an ci nasara, ya za mu ci gaba da tsayawa a nan? To wannan saɓa wa annabin da aka yi, jayayyen da aka yi, ya ce a tsaya, wasu suka sauko. A wata riwaya kuma aka ce kafirai suka gani har sun kai farmaki wajen tanti da rumfar annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce bari su sauka su je su kai gudunmawa. Suna sauka su Khalid ibn al-Walid lokacin bai musulunta ba, ashe sun yi likimo a bayan dutsen Uhud. Kawai suka zo suka yi musulmi ƙawanya, suka yi ta kashe musulmi mana. To shine nan Ibn Qayyim yake ta mana bayani, ai sababin da yasa suka zo suka yi ƙawanya suka yi ta kashe musulmi, saba wa annabin nan da aka yi da ya ce kar a yi kaza kuma aka zo aka yi, duk da cewa sun yi ijtihadi ne, ƙoƙari suka yi suka ga cewa to ya kamata su yi. To amma tun da shi annabi ne wahayi ake masa, ai ba zai gaya musu magana da ka ba ai. Kuka sani ko Allah ne ya gaya musu ya ce ayi kaza din kuma ku saba? To wallahi duk yana cikin dalili da sababin da aka yi asarar rayuka ba kaɗan ba. Kuma musulmi kuskure kaɗan za su yi, in Allah ya jarabe sai rayuka su tafi da yawa. Da haka ya kamata a kula a kiyaye. ثم ذكرهم بحالهم وقت الفرار مسعدين أي جادين في الحرب أو ساعدين في الجبل لا يلوون على نبيهم وأصحابهم. Allah ya ba su labari lokacin da halinsu na ainihin wato gudu da suka yi da juya baya da suka yi, suna ƙoƙari jadina fil harbi, tafiya fa sosai suka yi, ko kuma suna ƙoƙarin hawa dutse ko waiwayawa su duba ina annabi yake ma, ina sahabbai, ina war rasulu yad'uhum fi ukhrahum, annabi yana ta kiransu.
Ku taho gani a nan, ku taho, ina sun danna sun tafi. Ilayya ibadallah ana rasulullah. Annabi ya ce ku zo guri na ya ku bayan Allah, ni ne manzon Allah, kar ku tsorata. Fa asabahum bi hadha al-firar ghamman ba'da gham. Wannan gudun da tafiyan nan da suka yi, bakin ciki kan bakin ciki Allah ya musu sakayya da shi, bacin rai. A wata riwayar, a kamar yadda malam ya ce wa ghammu sarkhati shaitan bi anna Muhammad qutil. Shaitan ne malam saboda shaidanci a Uhud ba, shaitan ya zo yi shela, yayi ihu, ya ce ya jama'a, ya ce an kashe Muhammad, qad kutila Muhammad. Ana cewa an kashe Muhammad nan, masu tafiya suka ta tafiya, suka ce tunda an kashe manzon Allah kan ai yaki ya kare, ai za su karar da mu kenan gaba ɗaya. Amma annabi ya ji wannan kiran shedan ne yayi, yana ilayya ibadallah ana rasulullah, ku taho bayan Allah ku zo, ni fa manzon Allah ne, Allah ne fa ya aiko ni, ku zo wajena, ku zo ina. Shine Allah ce fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum likai la ta'saw. Wa qila jazahum ghamman bima ghamamtum rasulahu bi firarikum anhu. Ibn Qayyim ya ce abin da malamai suka ce na tafsiri, Allah ya sakanka muku da bacin rai saboda bacin ran da kuka sa annabi, yana ta kiran ku, yana gayyatan ku, ku zo ku zo, amma ina kuka tafi. Wal awwalu azhar liwujuh, amma fassarar farko ita tafi saboda fuskoki kamar haka. Na farko, faɗin Allah likai la ta'sau ila akhir al-aya, wannan kar ku yi bakin ciki, a tambihun ne ala hikimati hadha al-gham ba'da gham, wani fadakarwa ne dangane da hikimar da Allah ya kaddara ta faru na bakin cikin da ya dora musu bayan bakin ciki. Me yasa? Wa huwa nisyanuhum al-huzn ala ma fatahum min adh-dhafr, sun manta da bacin rai dangane da abin da ya kubuce musu na cin nasara, wa ma asabahum min al-hazimati, da abin da ya same su na karya su da rusa su da kakkashe su da aka yi ta. Wa hadha inma yaslu bi ghammin yaqubuhu ghammun akhar, wannan yana faruwa ne da bakin ciki da kuma wani bakin cikin da zai biyo baya. Abu na biyu, annahu mutabiqun lil waqi', abu ne da yake ya dace da abin da ya faru. Fa hasala ghammu fawatil ghanima, akwai bacin rai da ya same su na kubucewar ganima, suna ganin ganimar kafirai wallahi ta kubuce musu. Thumma aqabahu ghammul hazima, sannan kuma bayan nan sai bakin cikin karya su da rusa su da aka yi. Thumma ghammul jirah wal qatl, Ibn Qayyim ya ce sannan kuma damuwa da bakin ciki na raunuka da kakkashe su da aka yi, al jirah wal qatl. Thumma sama'u qatl nabi, bayan waɗannan abubuwan malam sai kuma ga labari ya zo ana ce musu ai an kashe ma annabin gaba ɗaya. Wannan labarin bai yi daɗi ba. To kai yanzu aka baka labari an kashe manzon Allah a wurin yaƙi, malam wani irin bacin rai zaka ji? To shedan sai da ya gaya musu wannan. Summa zuhurul adu alal jabal, bayan wannan kuma gashi sai ga abokanan gaba sun bayyana akan wannan dutse da wanda da musulmi ne akai, amma sun yi galaba har sun zo sun kori musulmi akai. Walaysa almuradu ghammaini sunaini khassa, fa asabahum ghamman bi ghammin ɗin nan da Allah ya faɗa, ba wai bakin ciki ko bacin rai guda biyu ake nufi, waɗannan duk wanda na jero muku su ake nufi inji Ibn Qayyim. Bal ghamman mutatabi'an li tamami al-ibtila, bakin ciki ne da ta biyo bayan bakin ciki saboda jarraba da Allah ya musu ta cika. الثالث أبو نأكو أن قوله بغم من تمام الصواب، da ya ce bi ghammin wannan cikatan zance ne wanda yake na daidai, la annahu sababu jaza'i sawab, ba wai ana nufin sababi ne na sakayya na ladan da suka samu ba. Wal ma'ana abin da ake nufi, asabakum ghamman muttasilan bi ghammin jaza'an ala ma waqa'a min al-harbi wa islamihim an-nabi. Ma'ana wato bakin ciki mai haɗe da juna ya same ku saboda abin da ya faru na ainihin wato yaƙi da kuma miƙa annabi da kuka yi, Kuka tafi kuka bar shi yana ilayya ibadallah ana rasulullah, kun tafi, shedan yana ta ce muku an kashe annabi, alhali ƙarya yake muku, kuma ga annabi yana kiran ku. Wa tarkul istijabati lahu, kuka ki ku amsa wa annabi, wa mukhalafatihi fi luzumil markazi, da saba wa annabi da kuka yi wajen kin lazimtan markaz inda ya kafa ku ya ce ku tsaya, wannan jabal ruma din kenan. Wa tanazu'um wa fashlum, ga musu da jayayya da suka yi da rauni da suka samu, saboda sai da aka yi ta musu, wasu suka ce a sauka, wasu suka ce kada a sauka, shine at-tanazu. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, kar ku yi jayayya ku samu fashal, rauni, ƙarfin ku ya tafi. Wa kullu wahid yujibu ghamman yakhusu, kowanne ɗaya daga cikin maganganu yana wajabtar da ainihin wato bakin ciki da yake keɓantarsa. Wa min lutfihi bihim annaha min mujibati ittiba'i allati tamna'u min an-nusrati al-mustaqirra, kuma yana cikin lutfin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga su sahabbai, a wato haka din da Allah ya jarabe su da shi, yanayin da suka fada wani dalili ne da zai hana su samu nasara mustaqirra. In an ce nasara mustaqirra, tabbatacciyar nasara kullum kullum kullum. Rayuwa da sai da ibtila'i, yau kai nasara gobe ka faɗi, yau kai nasara gobe ka faɗi, haka ake. Fa qayyada lahum bi lutfihi asbaban akhrajaha min al-quwwati ila al-fi'li, fatarattaba 'alayha atharuha al-makruha, fa'amilu anna at-tauba, fa'alimu anna at-taubata minha wal-ihtiraz minha ودفعها بأضدادها متعين, وربما صحت الأجساد بالإلل. مالكن أدنقلي مالن ya ce cikin ludufin Ubangiji ya ƙayyada musu wasu sababbai, ya fitar musu daga ƙarfi zuwa aiki, min alquwwati ila alfi'l. Da haka aka samu wasu abubuwan da ba a so a bayan wannan, kamar ya asaru al-makruha, suka yi ta gamuwa da abin da ba sa so a yaƙin, amma kuma wannan ɗin insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa su gane laifin da suka yi. Idan Allah ya jarabe ka da wani abu na larura, in Allah ya jarabe ka da matsala, ai Allah yana maka ne dan ka gane kayi wani mistake, kayi wani laifi, dan haka sai kai at-tauba, sai kai at-tuba. Fa'alimu anna at-taubata minha, sai suka gane shi abin da yafi dacewa su tuba, su kuma kiyaye shi na likiras, kuma su ƙoƙari su kori wannan laifin da kishiyar laifin, bi abdadiha, da kishiyar laifi shine bin Allah. Laifi kuskure, kishiyar laifi bin Allah. Da haka ya za su su gyara mistakes din da suka yi, laifuffukan da suka yi, shine su bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce wa rubbama sahati al-ajsad bil ilal, sau da yawa gangan jiki yakan samu lafiya bayan ya samu ciwo. Ai za ka yi rauni, ka yi ciwo, ko ka karye, ko malaria ta kama ka, a zubar da kai a asibiti, ka ta wahala, amma daga baya sai ga ka warke. Kuma wani lokacin jarraba da za a ɗora maka ta ciwo zai sa ka daɗa koma ga Allah, kamar yadda Allah ya jarrabe su a nan, kafirai suka yi musu abin da suka yi musu don su daɗa komawa su san cewa lallai kada su saba abin da annabi ya zo da shi. Kuma ma ai ya zama darasi a gare mu, mun gane cewa saba annabi ashe ko yaƙi aka je aka saba annabi ba a samu nasara. Tab. ثم إنه سبحانه رحمهم فغيب عنهم الغم بالنعاس وهو في الحرب علامة النصر, كما نزل يوم بدر, وأخبر أن من لم يصفه فهو ممن أهمته نفسه لا دينه ولا نبيه ولا أصحابه, وأنهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. Allah ma Ibn Qayyim ya ce Allah cikin rahamarsa da jin ƙayinsa da tausayinsa ghayyaba anhumul ghammu bin nu'as, wannan bacin rai da bakin cikin a wani wurin kuma sai Allah ya ɓoye musu shi, kawai sai ya ɗora musu gyangyaɗi. Malam bincike ya tabbatar da cewa duk mutumin da yake cikin bakin ciki da damuwa da bacin rai baya iya bacci. In ka ga mutum yana gyangyaɗi, hankalinsa a kwance ne. Ka gwada ka gani, daren da hajiya ta gigita ka, wallahi bacci ma ba za ka yi ba, za ka iya ba. Kuma ka duba duk wanda ka ga ya a wuri yana gyangyaɗawa, To wannan mutum bai da matsala. Amma in yana da wata damuwa a cikin zuciya, wallahi wannan damuwar ba za ta bari ya bacci ba malam. Haka ne ko malam? Shi yasa zaka je ce ga ai je wallahi ko bacci ban yi ba. Me yasa? Damuwa. Abin da yake hana mutum bacci damuwa. To a zo filin yaƙi wanda ya kamata a ce suna cikin tsoro da firgici da damuwa, amma a ga mujahiduna suna gyangyaɗi, ai hankali ya kwanta ai. To wannan ya faru ne a yaƙin Badar. Malam ya ce wa huwa fil harbi alamatun nasri. Duk lokacin da aka zo yaƙi ko jihadi kaga sojoji suna gyangyaɗi a tsaye, to alama ne kawai za a samu nasara. Ma'ana babu ma tsoro a tattare da su, har bacci ne ma yake ɗaukar su, saboda tsabar karanti kawai za su dace. Kama nazala yawma badrin, kama yadda abin ya faru ranar Badr. Kuma Allah ya ba da labari cewa duk wanda bai samu wannan gyangyaɗin ba, to wanda yake ta kansa ne kawai, fa huwa mimman ahammatu nafsuhu, wanda yake ta kanshi ne, ba ta addininsa ba, ba ta annabi ba, ba ta sahabbai ba, kafirai kenan. Kuma su ne waɗanda ya zunnuna billahi gairal haqqi zanar jahiliya, suna yi wa Allah zato ba zaton gaskiya ba, zato irin na jahiliya. Zai ta mana bayanin wani irin zato ne kafirai suke wa Allah, sai ka ji in kana irin wannan zato to kai ma ka shiga layin mummunan zato ga Allah. Ka san ana yawan faɗa ana cewa jama'a kar a munanta wa Allah zato. To wannan duk karatun nan yanzu da za mu yi har mu tashi, to zai yi bayani ne akan munana wa Allah zato, ko a yaƙi ko a wajen yaƙi. Mufassara hadha dhann yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya din ita zai tafassara. Sai ya fassara mana bi annahu subhanahu la yansuru rasulahu, sai suke zaton cewa munafukai kenan, ya ai ina ai Allah bai zai taba taimakon annabinsa ba. Kaga wannan ka zata wa Allah cewa bai zai taimaki annabi ba, ai mummunan zato ne. Wa anna amrahu sayadmahillu, al'amarin annabi duk zai narke ya lalace gaba ɗaya, shine yadmahil, za a neme shi a rasa. Kayya ai ba ma wani taimakon Allah da zai samu, kuma wannan abin nasa ma karewa zai. Haza wannan mummunan zato ne wallahi. Wa fassara bi dhannihim anna ma asabahum lam yakun bi qadri Allah. Sannan aka fassara mana zaton su cewa wai duk abin da ya same su ɗin nan ba da kaddara Allah ba ne. To wala hikmatan lahu fihi, kuma babu wata hikima. Fa fussira bi inkari hikmati wa bi inkari qadri, aka fassara mummunan zaton nan sun yi inkarin hikimar Allah, sun yi inkarin kudurar Allah, wa inkari tamami dinihi, sun yi inkarin musanta cikar addininsa. Duk abin da ake so a ce malam, duk abin da kaga ya same ka mara daɗi a rayuwa, ka yadda akwai wata hikimar Allah a ciki. Duk wani abin da ka neme shi ka rasa, ya suɓuce maka ya kuɓuce maka, ka yadda Allah yana da wata hikima, dalilin da ya sa wannan abin baka same shi ba. Jarabawa ce ka je ka zana baka ci ba, wata kwangila ne ka nema ba a baka ba, aure ka je ka nema wani ya ɗaga ka sama ya buga, wata harka ce kuka seto ta lalace. Kawai kai musulmi sai ka ce Allah bai so ba kuma akwai wata hikima, shikenan ka wuce wurin. Amma duk mutumin da ya zo irasa wani abu, ya zo ya kama wani bad analysis, wani lissafi na banza, ai kaza kaza ne, ai daman kaza ne, mu dai al'amarin nan kaza kaza. Wai ana ba da labari wani ya je umra, wai ya je ya yi addu'o'i, sai yake ga abokanansa, ya ce to, ce an ce mu daidai mu yi addu'a, mun dai je mun yi, muna dai jira har yanzu mu dai shiru ba mu ga komai ba.
Subhanallah, subhanallah. Sai wani a cikinsu abokanan tafiya ya ce, to ai kai da sauƙi ma, ya ce ni ina dawa ma ɓarayi na haɗu da su suka mun sata a gidana. Ba kun ce a je umra ya addu'a ba? To ya je, shi da ya je ma da ɓarayi ya ci karo, da ya dawo suka kawo mai ziyara. Ƙarewar dai an dai je kawai dai an ciyo kaza da shinkafa kenan. Subhanallah. Hada su'u zan yazunnuna billahi ghayra haqqi zanna al-jahiliyya. To an ce dai mu yi addu'a, mun yi zikiri, mun yi addu'a, mun roƙa, wallahi wannan abu da yana nan har yanzu wallahi malam baya canja. Kayi kaza, kayi kaza, wallahi duk ina yi malam. Duk abin da zaka faɗa wallahi la fahara, wallahi ina yi. Ka gani abin da yake so ya nuna? Yayi yayi abin bai yi ba. Muna na Allah zato ne. Abinda malamai suka ce malam kana iya zuwa kai ta nema wani abu, kai ta nema wani abu, kai ta nema, sai Allah ya riƙe wannan abun ya ƙi ya baka, sai i canja maka da wani abun da kuma ba sai ya shawara da kai ba. Shine wani lokacin zaka ga wani abu ya zo ma baka taɓa yin addu'a akan shi ba. Kai fa baka roƙi Allah Allah ya baka ba, kawai sai ga wani alheri ya zo ma. To wata addu'a ce da ka taɓa yi, Allah ya ga bai kamata, bai dace ba a wannan lokacin ibaka wannan abun, sai i canja ma, wataƙila bayan shekara 10 za ka samu wani abu. Ko kuma ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a, kana ga Allah bai karɓa ba ko? To ashe Allah ya rubuta akwai wani ciwo da zai same ka, cuta da za ta tsugunar da kai, ta tsugunar da iyalinka a sha wahala. To sai Allah ya maka canji. Maimakon addu'an nan da ka nema ya biya ma buƙatar wannan abun a yanzu, sai ya ce wa mala'iku ku rubuta a littafinsa cuta kaza ɗin nan mun ɗauke masa ita albarkacin addu'an da ya yanzu. Kai fa ba shi ka nema ba, amma an kare ka da wani bala'in da baka san shi ba. Shi yasa ita addu'a ba ta tashi a banza ga mumini, ga wanda ya imani, ka ta buga ta kawai. In dai kai wallahi sai Allah ya maka wani abu, ko wanda ka so ko wanda baka so ba, ko wanda baka sani ba. Amma wa yake gane wannan? Mai imani. Nahnu mutane muna da rauni, muna da dajar, muna da ƙosawa, muna da ƙin gamsuwa, muna da ƙin yadda. Amma wallahi ba abin da ya kai imani daɗi. In ciwo Allah ya jarabe ka da shi kake ta fama da shi, kawai ka ɗauka Allah yana nufin ya ta kankare ma zunubinka ne, za ka mutu insha Allah cikin tsarki. Yanzu annabi ya gaya mana duk mumini idan Allah ya jarabe shi da wani ciwo, duk mai imani Allah ya jarabe shi da wani ciwo a tattare da shi, wannan ciwon fa kankarar zunubi ne a gare shi. Wataƙila baka da wani istighfari mai yawa, waya ka ta ƙi ta barka istighfari, shagulgulanka na duniya baka istighfari, sai Allah ya jarabe ka ya dora maka wani ciwo da zaka yi ta ganin likita, kana ta kashe kuɗi, ana ta ganin zaka rayu ba zaka rayu ba, dan yayi ta kankare maka zunubinka har ka zo mutuwa baka da zunubi ko ɗaya. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi. Akwai bawan da zai zo ciwo ya ta faman ciwo ciwo, wani ya jiki? To gashi nan dai ana ta fama. Ya jiki? To wallahi alhamdulillah. Ya dai jikin wani? To jama'a sai dai ba za dai a ce ba sauƙi ba dai, alhamdulillah. Wataƙila ya samu matsayi a wajen Allah, Allah ya girmama shi, yana ta kankare mai zunubin shi. Inda an bashi da lafiyarsa bai da ƙarfin istighfarin da zai samu kankaran wannan zunubin ya mutu ya shiga aljanna. Waye yake gane wannan? Sai mai imani. Da haka jama'a, kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Wallahi duk abin da Allah ya dora mana, ya rubuta mana, wallahi mun yarda da duk abin da Allah ya mana, ko wadata ko rashi ko talauci ko arziki ko me, Allah mun yarda. Kuma mun san Allah kafi mu san kanmu da kanmu, kuma ya Allah mun san kafi mu sanin gobanmu. Ya Allah muna da rauni, muna da rauni, muna da rauni, Allah kar ka kama mu da munanan tunaninmu. To ku kyautata Allah su ko me isa ne ka, ko na abu ka rasa, ko asara, ko na abu, khalas Allah zai ma.
Yanzu a cikin ku mutum nawa aka sace masa babur ɗinsa shekarun da suka wuce? Ba gashi har ka manta ma an sace ma ba, yanzu ba gashi ta ya dawo ba, kana hawan wani? Kakanka ne ya kawo maka wani? Allah ne baka. Nawa ne a cikin ku wanda uban shi ya mutu? Kana son babanka ya mutu, amma kuma alhamdulillah Allah ya ɗauki mahaifinka, kayi ta mai addu'a. Wataƙila da ba dan ya mutu ba da bai samu wannan addu'ar da ka masa ba. Sannan kuma Allah ya inganta maka rayuwar, gashi kana rayuwa sama da lokacin da ubanka ma ke rayu. Me a ciki? Allah ya kula da kai, shi kuma wataƙila ya bashi rahama, ya bashi jin ƙai. Nawa ne wanda zai je ya nemi wata kwangila ko ya nemi wani abu na samun kuɗi bai samu ba, amma kuma insha Allah sai ga Allah ya buɗa masa wata hanya, ya buɗa masa wani alheri zai samu. Saboda haka ku kyautata Allah zato, duk abin da ka nema baka samu ba, kawai ka ce Allah muna jiran gaba za ka ba mu insha Allah. Allah sa kuna ganewa. Dan haka sun yi inkarin hikima, sun yi inkarin kaddara, sun yi inkarin cikar addinin Allah. Wa hada huwa dhannu su, zannu sau alladhi dhannahu al-mushrikuna wal munafiquna fi surati al-fath, yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya bal dhanantum. Wato ya kun yi mummunan zato ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda munafikai da kafirai da mushrikai suke. Wa dhanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura. In an ce qauman bura, mutane halakakku, daga bawar ne. Wa ahallu qaumahum daral bawar, daral bawar, daral halak. Wa kuntum qauman bura wa kuntum qauman halka, halakakku. In an ce bur ana nufin halaka. Sannan kuma ya ce wa inna ma kana hadha dhannu saw li'annahu dhannu la yaliqu billahi wa sifatihi wa asma'ihi wa hikmatihi wa hamdihi wa tafarrudihi bir rububiyyati wal uluhiyyati wa sidqihi fi wa'dihi. Wannan zato ya zama mummunan zato ne saboda bai dace da Allah ba, bai dace da sifofin Allah ba, bai dace da sunannakin Allah ba, da hikimar Allah, da godewa Allah, da kadaituwar Allah, da rububiyya da uluhiyya. Bai dace da gaskiyar Allah akan alƙawarin da ya muku ba. Ba Allah ya muku alƙawari zai cika muku ba? Ku mu'mine ba Allah ya ce zai taimake ku ba? To ya za ku ƙaryata Allah kawai dan ka nemi wani abu ka samu ba sai ka munan zato ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Faman dhanna annahu la yatimmu amru rasulihi wa annahu yudilu al-batil ala al-haqq idalatan mustaqirra, duk wanda ya zaci cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai cika al'amarin manzon Allah ba, duk wanda ya zaci cewa wannan addinin na musuluncin haka zai kare a wulakance a tozarci. Ka sa akwai wanda suke gani a ba ku musulunci za ku je ku yi ta yi, ku je ku yi, bai yadda akwai nasara ba nan gaba. Gani yake haka mutane za su mutu babu nasara. Duk wanda yake zaton Allah ba zai cika lamarin manzon Allah ba, kuma Allah zai wai dora ƙarya akan gaskiya, shine yudilu al-batil ala al-haqq, yudil dala yudilu, wato ya dora ƙarya akan gaskiya. Yayi wannan zaton kuma wai idalatan mustaqirra, dorawa tabbatacciya, wai kawai ai wanda kuke cewa masu ƙaryan nan su ne za su yi nasara. Kuma wai idan rashin gaskiyar nan ya zo yadmahillu ma'aha alhaq idmihilalan la yaqumu ba'dahu, addinin zai narke ya rushe ta yadda ba zai dada tashi a baya ba. Kake wa Allah wannan zaton, faqad zanna bihi zanna sau'i, hakika kai wa Allah mummunan zato. Wa nasabahu ila khilafi ma yaliqu bi kamalihi wa sifatihi, kuma ka danganta Allah zuwa ga abin da bai dace da kamalarsa da kuma ainihin wato a sifofin shi ba. Wa man ankara an yakuna dhalika bi qadrihi fama arafahu wala Arafa mulkahu. Haka duk wanda yake inkarin cewa abin da ya faru a yaƙi ko abin da zai faru nan gaba ba da ƙudurar Allah ba yake faruwa, to lalle bai ma san Allah ba, bai san kuma mulkin Allah ba. Wa kadhalika man ankara al-hikmata allati yastahiqqu al-hamdu alaiha. Haka duk wanda ya inkari ya musanta hikimar da ta cancanta ayi wa Allah godiya akai, Fi zalika akan wannan ba. Fa za'ama annaha mashi'atun mujarradatun anil hikma, cewa wani abu ne kawai da Allah ya yi shi ba wani hikima a ciki. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Allah ya fi ƙarfin a ce wai yayi abu ba hikima, wai kawai mashi'a ce mujarrada anil hikima, abu kawai dai Allah yayi abin sa kawai ba hikima a ciki. Fadhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladina kafaru minan nar. Wannan shine zaton kafirai, kuma azaba ta tabbata ga kafirai irin ta wuta. Wa aktharun nas yazunnuna billahi dhanna sawi. Ibn Qayyim ya ce abun damuwa da yawa daga cikin mutane yanzu a duniya suna yi wa Allah mummunan zato. Ka duba tun a lokacin sa yake faɗa, ina ga ya zo yau, ina ga ya zo yau. Ah, in banda munan nawa Allah zato ba, ba Allah ya ce ku bi shi ku yi da'a zai muku sakai aljanna ba? To me yasa mutane suke kin bin Allah suke saba masa? Kamar ba su yadda Allah zai cika musu alƙawari ba ne kenan ko? Kawai mutane sun rufe ido gani suke in baka samu duniya ba kai ne halakakke. Kawai mutane gani suke jin daɗin ka shine ka samu duniya. Da haka duk buge-bugen da mutum zai yi, yaki halal yaki haram, ko ya kashe ko ya raya ko meye, shi dai kawai in dai zai samu duniyar nan ya dafe ta, kawai shi shine sa'ada a wajensa, shine rabo a wajensa. Akwai wanda yake ganin fa in dai baka samu abin duniya ba kai fa baka rabauta ba. Akwai masu wannan zata, kawai gani suke yi 2-0 za a yi, baka samu a nan ba can ma ƙarya ne, babu wani maganar lahira da za ka samu wani abu. Wal iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi. Fama yaktasu bihim wa fi ghairihim, da abin da ya shafe su ko wani su. Wala yaslamu min dhalika illa man Arafa Allah. Ibn Qayyim ya ce ba mai kuɓuta daga wannan mummunan zato sai wanda isan Allah, wa Arafa asma'ahu wa sifatahu wa mujiba hamdihi wa hikmatihi, sai wanda ya san sunan Allah, ya san sifofin Allah, ya san abin da yake sa a yi wa Allah yabo da godiya da hikimominsa. Faman qanata min rahmati, duk wanda ya ɗauke tsammani daga rahamar Allah, faqad zanna bihi zanna sau'i, yayi wa Allah mummunan zato. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗauke tsammani daga rahama da jin ƙayin Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. In ka ganka a gadon rashin lafiya, an ta maka addu'a, an gaishe ka, an gaishe ka, baka warke ba, ka ɗauka insha Allah akwai alheri, mutuwar da zaka yi zaka samu jin ƙayin Allah. Idan ka nema ka nema a duniya baka samu ba, to ka ɗauka insha Allah aljanna kana cin yalwatattu wadatattu. Zaka je wurin da imaninka da ibadanka shine matsayinka, shine ɗaukakarka. Ya kar ka taɓa tsammanin dan yanzu Allah bai baka lafiya ba ko bai baka abun duniya ba shikenan kai kai asara, kai Allah baya son ka ne. A'a. Wa man jawwaza alaihi annahu yu'adhibu al-muhsina, duk wanda shaidan ya sa masa ya ji cewa ai Allah ma zai yi azaba ga wanda ya kyautata masa, wa yusawwi bainahu wa baina aduwihi, wai ai a kiyama ma a ƙarshen ta ma Allah zai daidaita tsakanin kai mai bin Allah da maki ma a zama duk ɗaya. Akwai masu wannan tunani, faqad zanna bihi zalik, hakika yayi wa Allah mummunan zato. Wa man zanna annahu yatruku khalqahu sudan min al-amri wan nahyi, duk wanda ya zaci cewa Allah ya bar halittansa suda, ma'ana kara zube, sake ba kaidi ba umarni ba hani. Wai ka san akwai waɗanda suke ganin cewa ai ƙarya ne, wai a ce Allah ya ce ai ko kar ai, kawai a rayu kawai komi halal. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. In an ce suda, a saki mutum ba ƙaidi ba ƙa'ida ba doka. Alam yakun nutfatan min maniyyi yumna, bai zama da digon mani ba, shi dan adam bai san cewa da yana cikin mani yake ba. Summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, ya mai da shi gudan jini, ya halicce shi, ya daidaita halittarsa. Fa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha, ta wannan digon maniyin Allah ya mayar da su zawjaini kala biyu, akwai na maza akwai mata. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yanzu Allah da yayi wannan abun, maniyi fa, ruwan maniyi ka gan shi in ya diga hannunka sai ka wanke, ya mai da shi jini farisol, ya mai da shi jini, ya mai da shi tsoka, ya kera mutum da shi. Sannan a mutum ɗin ya mai da wani mace wani namiji.
Zawjayn zakara wal unsa. Yanzu Allah da yayi wannan sai ya gagara tayar da ku bayan kun mutu daga kabarin ku. To yin wannan shine yafi wahala ko tashin ku? In har za a ce akwai wahala. Yanzu wanda yayi wannan ya samar da kai da babu. Ai kai ka san da baka nan. Kuma samar da kai aka yi. Wa ya samar da kai? Allah. Bi qudrati wa mulkihi wa sultani. To kuma sai ka mutu, sai ka yadda saboda baka da hankali wani ya ce maka ba kiyama. Kai yanzu ka yadda in ka kwanta a kabari ba za ka tashi ba. Ubangijin da ya tsiran maka da gashi a jikinka, in ka yanka fata ka ba za ka gashin ba. In baka sani ba, ka san cewa duk jikin, duk wata ƙofa ta jikin dan adam akwai gashi, ka sani? Da gashin, amma kuma ba za ka gan shi da idonka ba, amma duk wata ƙofa, kuma jikin dan adam ɗin nan fa ba wai a rufe yake ba, duk kofofi ne. Kamar kofofi allura, bai kai na allura ba, a caccake. Yo ai shine idan aka kunna fanka sai ka ji sanyi ya ratsa ka. Da leda ne a toshe ne, ai ba za ka ji bayan. Ai dumin ne zai ta duma mai kayi. Ai duk jikin mutum kofofi ne. Shine in ka watsa ruwan sanyi sai ka ji daɗi. Shine in zazzaɓi ya maka yawa, in ka shafa ruwan sai ga ya ratsa ka. Akwai ƙofofi, akwai gashi. Ka dubo wani ikon Allah. Da za ka zo ka san aska ka kankare ka kankare, ba lallai ka gani ba. Yanzu wannan Allah bai isa ka yadda cewa ya isa ya tashe ka ba. Duba yanzu kanka, tun da kake aski, ka tuna tun lokacin da ake ma aski, tun da ka fito daga ɗaki, daga mahaifiyar mahaifiyarka, daga mahaifar mahaifiyarka, daga cikin mahaifiyarka, aski, aski, aska nawa ta hau kanka, an aske, an kwashe, an aske, an kwashe. Ina wannan gashin? Za a tattare maka shi daga baya, ko ina aka zubar da shi. Ina wannan gashin yake fitowa? Yanzu da za ka zo wani ya fasa kanka a nan, kaga dai gashi ko? Da za ka fasa, in Allah ya so da malam ba za ka ga wannan gashin ba. Amma da za ka bar shi ya sati biyu, sati uku, kuma wallahi zai tsiro. To ta ina yake tsirowa? Ta ina? Mutum ya ta gumi, ya ta gumi, ya ta gumi, amma wallahi da za ka yanka jikinsa malam ba za ga ruwan gumin ba. Mace ce ta ba da nono, tana ba wa yaro nono, mama yana sha, yana sha, ka gan shi kula kula. Da za ka sa reza ka yanke, sai ka ga jini. Wallahi wannan kaɗai ya isa nuna maka akwai Allah. Duba gemunka, iya ta fita, iya ta tsawo. Da za ka sa aska a nan ka yanke nan, sai dai ka ga nama. Daga ina yake zuwa? Allah. Yanzu kai baka san kana girma ba, da haka kake? Da fa kana dan jariri, inya inya inya, kana inya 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 inya, a hannu haka ake ana da ba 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 daga kana dariya, kana kai kashi da fitsari, kai ɗin nan dai ga ka. Yanzu ga ka zama ran tabebe, motar kama in ka ausi ta sauka ƙasa. Yaushe ka girma? Ka taba sa tef ka ga lokacin da kake girma? Ga haƙorinka, duba haƙori, gashi fitowa yake, gashi da ƙarfi, kuma ƙaruwa yake ta yi, kuma ba kakkarya shi kake kana yanke shi kana rage shi ba. Amma da za ka zo ka fasa wurin sai ga babu. Wai daga ina yake tahowa? Wata fata ce take haɗuwa? A'a, ya aka yi? Da daddare ake yin haƙorin nan, wai yaya ake yake? Wai da me ake yin wannan haƙorin, yaya ake haka? Allah. Sai ka ce wai ba za a tashe ka ba. Faqad dhanna bihi dhanna su wa kadhalika mala ya ce man dhanna annahu la yusibuhum wa la yu'aqibuhum. Akwai masu zaton cewa ai ba wani maganar lada ko hukuma, babu, in ka mutu ka mutu kawai. Eh, ba wani maganar lada, ba wani maganar hukuma. Wala bayyana lahum makhtalafu fihi, kuma Allah bai bayyana musu, wala yubayyin lahum, kuma Allah a kiyama ba zai bayyana musu sabanin da suka yi ba. Akwai wanda ba su yadda ma wai akwai maganar za a haɗu da Allah a yi lissafi ba. Wa kadhalika man dhanna annahu yudhi'u al-amal as-salih bila sababin min al-'abd. Wai Allah yana lalata aikin bawa Da ya na ƙwarai yana iya lalacewa a banza, ko da ma bawa ba shi ya lalata shi ba. Ba kana ta sallah ba, ba kana ta azumi ba, to nan gaba ma zai zo ya lalace, aikin banza kai. Subhanallah. Wa yu'aqibuhu bima la sun'a lahu fihi. Wai Allah sai ya maka uquba abin da baka ji ba baka gani ba, Allah zai zo maka uquba. Duk wannan mummunan zato ne ga Allah. Ai ka san akwai yan bid'a da suke da ra'ayin cewa, wasu yan bid'a cewa to tunda an ce Allah mai iko ne akan komai, to me yasa ya barka ka saba masa? Tunda baya son sako. Da haka in ka je kai sako Allah ya ma uquba ya cuce ka. Haka suke faɗa, a'udhu billah. Suka ce idan baya so, in baya so ka sha giya to ba sai hana ka ba. Subhanallah. Aw jawwaza alaihi an yu'ayyida a'da'ahu bil mu'jizati, ko mutum ya ji cewa ai Allah yana iya ƙarfafa abokanan gabansa da mu'jizozi, Allah ce yu'ayyidu biha rusul, irin wanda yake karfafan manzanni. Wai kai ba wani abu, duk abin da aka yi wa manzannin su ma kafirai ma duk ana musu. Wa annahu yahsunu minhu kullu shay'in hatta yakhluda fi an-nari min man fana umruhu fi ta'ati. Wai ba wani abu ba ne ba, Allah zai iya jefa ka wanda ya je tabauta Allah sai Allah ya sa shi ya dawwama a cikin wuta. Wanda ya fana umrahu ya karar da rayuwarsa fi ta'ati akan yi wa Allah da'a, zai iya shiga wuta wai ya dawwama. Wayan umma manistan fada umrahu fi ma'siyati, kuma wai Allah ai zai iya zuwa ya je ya ɗauki wanda ya karar da ya zartar da daga nafaza ne rayuwarsa gaba ɗaya a cikin sabon Allah. Kai da ka bi Allah, Allah ya ƙone ka, wanda ya saba masa shi kuma ya bashi aljanna. Yace wakilahuma fil husni sawa la ya'rifu imtina'a ahadihima illa bi khabarin sadiqin, wa illa fal aqlu la yaqdi bi qubhi ahadihima wa husni al-akhar. Duka irin waɗannan tunani mummunan zato ne, ba abu ne mai kyau ba, kuma ba wani wanda ya isa ya yanke hukunci akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi akan bawa ko zai akan bawa in ba da khabar sadiq, labari wanda yake na gaskiya ba. Amma hankali a'a, ba zai iya cewa abu kaza mai kyau ne ko mara kyau ba sai in Allah ya ba da bayani ko kuma ya yi hukunci akai. Allah ganar da mu, Allah sa mu dace. Za mu dakata anan insha Allah wajen wa kadhalika man dhanna annahu akhbara. Sati mai zuwa za mu ci gaba da bayanin mummunan zato da ake wa Allah